Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa na ƙoƙarin magance matsalolin ƙarancin abinci da ƙasar nan ke fuskanta. Shugaban ya bayyana haka ne a sa'ilin ganawarsa da ƙungiyar gwamnonin ƙasar nan a fadarsa, yana mai cewa ya samar da wasu shirye-shirye da za su inganta samar da abinci a cikin ƙasa, tare da hana bayar da bashi domin shigar da kayan abinci cikin Najeriya. Tinubu ya ƙara da cewa mun samu rahoto daga Kano na yadda ake ɓoye kayan abinci mai yawa a gidajen ajiya. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro da babban sifetan 'yan sanda da daraktan janar na hukumar tsaro ta farin kaya DSS su yi aiki tare domin tabbatar da sanya idanu wajen gidajen ajiye kayan abinci. Dole mu tabbatar da cewa masu ɓoye kayan abinci da masu neman rance domin shigo da kaya ba su yi zagon ƙasa ga ƙoƙarinmu na wadata ƙasa da abinci ba, kamar yadda shugaba Tinubu ya bayyana. Shugaban ya ce ba zai samar da hukumar ƙayyade farashi ba, sannan ba zai amince da shigar da abinci cikin ƙasar nan ba. Za mu yi ƙoƙari domin fitar da kanmu daga halin da muke ciki, saboda shigo da abinci zai bayar da dama ga masu neman bashi su daƙile mana ƙoƙarin da muke yi. A maimakon haka, shugaban ya ce gwamnatinsa za ta mayar da hankali wajen tallafawa manoma ta hanyar bullo da tsare-tsaren da za su ƙarfafa musu gwiwa wajen noma abincin da zai wadatar da ƙasar nan. To nan ma shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da duba yiwuwar kafa rundunar 'yan sandan jihohi a Najeriya. Wannan dai na daga cikin batutuwan da aka tattauna a wajen wani taron gaggawa da ya da gwamnonin jihohin ƙasar nan 36 a ranar Alhamis a fadarsa. Taron dai ya mayar da hankali ne akan nazarin mahimman matsalolin da ke addabar ƙasar nan a halin yanzu da zummar nemo bakin zaren warware su. Batutuwan dai sun hada da na tsaro da tsadar rayuwa da ƙarancin abinci da makamantansu, kamar yadda ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma Muhammad Idris ya sanarwa manema labarai bayan tashi daga zaman taron. Ya ce taron ya ƙunshi shawarwari akan yadda za a haɗa kai tsakanin jihohi da gwamnatin tarayya domin magance matsalolin da ke ciwa ƙasar nan tuwo a ƙwarya. A cewarsa, ba ma son rabe-rabe tsakanin jihohi da gwamnatin tarayya, ko da a wacce jam'iyya ake. Wato ko da a wace jam'iyya kake, an yi shawarwari akan yadda za a ciyar da ƙasar nan gaba. Dangane da 'yan sandan jihohi, ministan ya ce shugaba Tinubu ya amince cewa a duba maganar yiwuwar kafa 'yan sanda a jihohin ƙasar nan maimakon dogara da 'yan sandan gwamnatin tarayya. Ministan ya ce sai dai wani abu ne da yake buƙatar natsuwa a duba a kuma tantance, ba abu ne da kawai za a fada cikinsa kai tsaye ba, yana buƙatar nazari matuƙa. Ya ci gaba da cewa taron ya amince da shugabannin hukumomin tsaron ƙasar nan su yi aiki tare da gwamnoni wajen sa kafa wando ɗaya da waɗanda suke ɓoye kayan abinci da mahimman kayan masarufi domin su yi tsada sa'an nan su sayar da su. A nan ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa sarkinsa a matsayin wanda zai jagoranci hukumar samar da gidaje ta ƙasa FHI ko FHA, wani al'amari da janyo cece kuce a tsakanin 'yan Najeriya, inda suke alakanta abin da nuna son kai ga iyali. Oyetunde Oladimeji dai na auren babbar 'yar Tinubu, Folashade. Hakan ne dai karan farko da shugaba Tinubu ke naɗa wani daga cikin danginsa ko iyalansa a wani matsayin jagoranci a matakin gwamnatin tarayya. Fadar shugaban ƙasar ta sanar da cewa Mr. Ojo na da gogewa ta fiye da shekaru 10 a harkar gidaje da otal-otal, sa'annan kuma tsohon ɗan majalisar tarayya ne. To sai dai 'yan Najeriya na ci gaba da mayar da martani dangane da naɗin, inda wasu ke cewa akwai mutane da suka fi shi gogewa da cancanta. Naɗa Mr. Ojo dai, a cewar mai magana da yawun fadar shugaban ƙasar, shine ƙoƙarin yi wa hukumar samar da gidaje ta gwamnatin tarayya garan bawul. To nan kuma sa'o'i 24 bayan da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayyana hanyoyin daƙile matsalar ƙarancin abinci da tsadarsa a ƙasar nan, jami'an hukumar da ke kare muradan masu sayen kayayyaki ta ƙasa sun rufe babban shagon nan na Sahad Stores da ke yankin Area 11 a Abuja.
Ana dai zargin cewa masu katafaren shagon da ƙarawa abokan hulɗarsa kuɗin kaya fiye da farashin da ke makale a jikin kayan. Da yake yi wa manema labarai bayani, shugaban hukumar mai kare muradan masu sayan kayayyaki ta ƙasa, Adamu Ahmad Abdullahi, ya ce wani bincike da hukumar ta gudanar akan katafaren shagon ya nuna musu yadda masu gudanar da wannan shago suke cutar masu saye. Ya kara da cewa shagon zai ci gaba da kasancewa a rufe har zuwa lokacin da za a kammala bincike. A cewar Adamu Ahmad Abdullahi, mun fahimci cewa mutanen nan abin da suke yi yaudara ce, inda babu gaskiya da yin abu a faifai dangane da farashin kayan da suke da su, waɗanda kuma hakan ya ci karo da sashi na 134 na dokar da ta hana a yaudari abokan hulɗa ta hanyar cewa kada mai saye ya biya kuɗin kaya fiye da abin da ke rubuce a kan kayan. Sai dai jaridar Daily Trust, wacce ta ruwaito labarin, bata samu jin ta bakin masu katafaren shagon na Sahad Stores ba. Yanzu kuma sai batun shari'a, inda Kotun Kolin Najeriya ta kori ɗaukaka ƙarar ko ƙarar da aka ɗaukaka akan gwamnatin tarayya ko ƙarar da gwamnatin tarayya ta ɗaukaka ta yi akan wanke tsohon ministan harkokin Niger Delta Godsday Orubebe da ta yi bayan tuhumarsa da bayyana kadarar da ba su kenan ba. A shekarar 2015 ne dai aka gabatar da Mr. Orubebe a gaban kuliya a bisa tuhumarsa da kin bayyana kadarorinsa a takardar bayanan kadarorin ma'aikatan gwamnati da ya aike wa hukumar da'ar ma'aikata ta ƙasa sa'ilin da yake riƙe da minista tsakanin shekarar 2007 zuwa 2011. A doka dai laifi ne da ya ci karo da sashi na 15 na dokar da'ar ma'aikata ta ƙasa ta shekarar 2024, sa'annan kuma abin hukuntawa ne a sashen doka na 23 ƙaramin sashi na biyu na dokar. Sai dai Mr. Orubebe bai yarda da aikata wani laifi ba. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya bayar da umarnin gudanar da cikakken bincike akan jami'an hukumar tabbatar da bin dokokin tuƙi na jihar, wato Castelia, da aka zarga da saba ka'idar aiki. A cikin makon nan ne fitaccen mai amfani da shafukan sada zumuntan nan mai suna Hausa Guy ya fitar da wani bidiyo da a ciki ya zargi jami'an hukumar ta Castelia da kama shi da laifin da a cewarsa bai aikata ba, inda suka rubuta masa taron naira 20,000. To sai dai Hausa Guy ya yi kirarin cewa a maimakon jami'an hukumar su bashi asusun gwamnati domin tura kuɗin na tarar a ciki, sai suka bashi asusun wata mata wacce ya ce ya tura kuɗin a ciki ta hanyar amfani da na'urar POS. To sai dai a cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar Muhammad Lawal Shehu ya fitar, gwamnan ya ce ba zai lamunci kowane irin nau'in cin hanci a ma'aikatu da hukumomin gwamnatin jihar ba. Gwamnatinmu a shirye take wajen kare al'ummar ƙasa daga ayyukan wasu ɓata gari a cikin al'umma, don haka dai muke kira ga al'umma da su kai rahoton duk wani nau'in cin hanci da aka yi musu ga hukumomi, kuma duk wanda aka samu da laifi zai fuskanci fushin hukuma, a cewar sanarwar. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta kama wasu mutane guda huɗu bisa zarginsu da yin garkuwa da wani yaro. A cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar, ta ce a ranar 8 ga watan Fabrairun da muke ciki ne ta samu rahoto daga wani mutum mai suna Alhaji Rabiu Abdullahi da ke unguwar Hotoron Fulani cewa wasu mutane sun sace ɗansa mai suna Abdullahi Sani, inda suka buƙaci ya biya naira miliyan 4 domin sakin ɗan nasa. Sanarwar ta ce daga nan ne kwamishinan 'yan sanda na jihar ya umarci sashen yaƙi da garkuwa da mutane na rundunar 'yan sandan jihar Kano su tabbatar da kuɓutar da yaron tare da kama maharan. A cikin binciken farko ne ya kai ga kama wani mutum mai suna Ismail Adamu mai shekaru 22 a unguwar Hotoron Fulanin, inda bayan tuhumarsa ne ya amsa laifin da ake zarginsa da aikatawa. Yana mai cewa ya haɗa baki ne da wani mutum mai suna Risi da ke unguwar Mariri wajen sace yaron. Ya kara da cewa sun ɓoye yaron ne a ƙauyen Sabuwar Zara, inda suka yanka shi da wuƙa tare da jefa shi a cikin wani masai na wani gidan da ba a kammala ginawa ba, sai kuma daga bisani suka kira mahaifinsa suka buƙaci da ya biya naira miliyan 4 kafin su saki yaron.
Sanarwar 'yan sandan ta kara da cewa 'yan sanda sun ziyarci wajen da suka ɓoye yaron, inda suka ciro gawarsa daga cikin masan da suka jefa shi, tare da kai shi asibitin Abdullahi Wase da ke jihar, inda likitoci suka tabbatar da mutuwarsa. Binciken 'yan sandar ya kai ga kama wasu mutum biyu a unguwar Hotoron Fulanin da waɗanda suka sace yaron suka yi amfani da wayoyinsu domin daidaitawa akan kuɗin fansar da za a biya su. 'Yan sanda sun ce za a gurfanar da waɗanda ake zargin a gaban kuliya da zarar an kammala bincike. To nan ma rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ta kama mutane 15 da take zargi da sace-sacen mutane da fashi da wato da fashin daji da sauran laifuffuka a faɗin jihar. Rundunar ta bayyana haka ne a wani taron manema labarai inda ta yi holin wasu motoci ƙirar Toyota da aka same su a hannun waɗanda ake zargin. Samaman da ya kai ga kama mutanen, a cewar kwamishinan 'yan sanda na jihar Aliyu Hayatu Kai Gama, an kai shi ne a wurare daban-daban a wasu yankuna da ke Gwadabawa da Wurno da Wamako da kuma kan titin Bodinga zuwa Tambuwal. Kai Gama ya bayyana haka ne a sa'ilin da yake holin mutanen da ake zargi, ciki har da yara ƙanana daga ƙaramar hukumar Binji, waɗanda mutanen da ake zargi ke amfani da su domin nemo bayanai. Ya ce waɗanda ake zargin su 16 an kama su ne a wasu samame na daban-daban bayan wasu bayanai da rundunar ta samu daga jami'an da ke yaƙi da masu sace mutane da aikata ta'addanci. Ya bayyana cewa an samu mutanen da makamai da albarusai masu yawa. Kai Gama ya kuma tabbatar da kama mutum biyu da ake zargi da samar da bindigogi a ƙaramar hukumar Bukuyum da ke makwabtaka da jihar Zamfara. A nan kuma 'yan sanda a jihar Ogun sun ce sun kama wani gungun mutane da suka kware wajen cinikin sassan jikin bil'adama domin yin tsafi. Kwamishinan 'yan sandan jihar Mr. Abiodun Olamutu ya ce daga cikin abubuwan da aka gano a hannun mutanen har da zuciyar bil'adama da jarkoki biyu cike da sassan jikin bil'adama. Alamutu ya ce rundunar ta samu rahoton batan wata mata mai suna Mrs. Suleimanu Adijat a ranar 9 ga watan Janairu bayan da wani mai suna Adebayo Aziz ya gayyace ta. A bayanin kwamishinan, an yi ta kiran wayar matar tun sa'ilin da aka ba da rahoton ta bata, amma ba a same ta ba. Kuma a cewarsa hakan ne ya sa jami'an da ke yaƙi da masu satar mutane suka bazama domin gano abin da ya faru da ita. Ya ƙara da cewa binciken da aka yi ya nuna cewa waɗanda ake zargin suna cikin wata ƙungiyar asiri mai suna Oshole domin su haɗa naira miliyan 200 cikin mako guda. Kwamishinan 'yan sandan ya ce dukkanin mutanen da ake zargi sun amsa aikata laifin da ake zargin su da shi, inda ya ƙara da cewa ana gudanar da bincike domin gano sauran mutanen da ake zargi da suka tsere. Nan kuma wata ƙungiyar tallafi ta kiyasta cewa ana kashe kusan jakuna miliyan 6 a duk shekara domin biyan buƙatar maganin gargajiya a ƙasar China. Ƙungiyar mai suna Sanctuary ko Donkey Sanctuary ta ce raguwar yawan jakuna a China ya tilasta wa masana'antar karkatar da hankalinta zuwa nahiyar Afirka domin samun fatar jakuna da za a yi amfani da su wajen samar da sinadarin gelatin. Hakan ya jawo karuwar satar jakuna a Afirka, lamarin da ya janyo cece-kuce a tsakanin jama'a da ke yankuna marasa galihu da ke dogaro akan dabbobin wajen tafiyar da ayyukansu na karkara. Yanayin dai ya tilasta ƙungiyar Tarayyar Afirka tattauna yiwuwar sanya dokar haramci akan kashe jakuna da kuma fitar da fatunsu a wani taro da za a yi ranar Asabar a Addis Ababa, a wato a birnin Addis Ababa na ƙasar Habasha. Afirka gida ce ga kaso 2 cikin 3 na jakuna sama da miliyan 50 da ke faɗin duniyan nan. Nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku je mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To sai dai kan sannan za ku ji cewa farashin kayan abinci na ci gaba da tashi a Najeriya a cewar binciken da ofishin ƙididdiga na Najeriya NBS ya gudanar. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a sashen sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan waɗannan wayoyi na adana bayanai.
Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi sa a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin zai dora, inda farashin kaya a Najeriya ke ci gaba da tashi babu ƙaƙƙautawa a farkon shekarar nan, kamar yadda hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS ta bayyana a rahoton da ta fitar. Hukumar ta ce farashin kayayyaki ya yi matuƙar tashi a watan Janairun shekarar nan, inda farashin ya ƙaru da kaso 8.8 cikin 100 idan aka kwatanta shi da yadda farashin yake a watan Janairun shekarar da ta gabata ta 2023. Rahoton ya ce farashin kayayyakin ya ci gaba da hauhawa a farkon shekarar da aka shiga fiye da yadda farashin yake a watan Disambar bara. Hukumar ta NBS ta ce farashin kayayyakin abinci a Najeriya ya yi matuƙar tashi a watan Janairun da ya gabata, inda farashin ya karu kuma ya kai kaso 35.41 cikin 100 bisa ma'auni, wanda hakan ya nuna cewar farashin ya karu da kaso 11.10 cikin 100 idan aka kwatanta da yadda yake a watan Janairun shekarar da ta gabata, inda farashin yake a matsayin kaso 24.32 cikin 100. Farashin kayayyakin masarufi da sauran nau'ukan kayayyaki sun ci gaba da hauhawa a ƙasar nan biyo bayan cire tallafin man fetur da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi sa'ilin kama, wato a sa'ilin da ya karɓi rantsuwar kama aiki. Hawa farashin kayayyaki a Najeriya ta zama wani abu da al'ummar ƙasar ke ta kokawa a kai, wanda kuma hakan ya sa wasu ke rayuwa da abin kalaci sau ɗaya a yini guda. To ma babban bankin Najeriya CBN ya ce daga yanzu ya dakatar da bayar da alawus ɗin tafiye-tafiye a hannu, a maimakon haka za a riƙa tura kuɗin ne zuwa asusun ajiyar jami'an gwamnati. A cikin wata sanarwa da daraktan sashen kasuwanci da musayar kuɗaɗe na bankin na CBN, Hassan Mahmud, ya fitar a ranar Laraba, ya ce an ɗauki matakin ne domin dakatar da tashin farashin dala a faɗin Najeriya. A ƙoƙarin da CBN ke yi domin tabbatar da daidaita farashin dala a kasuwar musayar kuɗaɗe, babban bankin ya umarci dukkanin bankunan da su riƙa tura kuɗaɗen alawus alawus ɗin tafiye-tafiye ta asusun banki, a cewar sanarwar. A baya-bayan nan dai farashin dala na ci gaba da tashi a Najeriya, inda ya kai matakin da bai taɓa kaiwa ba, lamarin da masana ke alakantawa da tashin farashin kayayyaki da haddasa tsadar rayuwa a Najeriya. Daga fannin labaran ƙetare kuma, ministoci daga ƙasashen Burkina Faso da Mali da Nijar sun gana a Wagadugu domin tattauna batun kafa ƙungiya a wani ɓangare na ƙarfafa alaƙa tsakaninsu, kamar yadda tashar talabijin ta Burkinabe ta ruwaito. Ga mu a Wagadugu domin shirya taron koli na shugabannin ƙasashe na ƙawancen ƙasashen yankin Sahel da ake shiri yi nan ba da jimawa ba, a cewar ministan ƙasar Mali Abdullahi Maiga, sa'ilin da yake yi wa 'yan jarida bayani bayan ganawa da shugaban mulkin soji na Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore. Taron na zuwa ne makonni bayan da ƙasashen na Sahel suka sanar da janyewarsu daga ƙungiyar ECOWAS, inda suke zarginta da gazawa wajen tallafa musu a yaƙin da wato a yaƙin da suke da 'yan ta'adda, da kuma kakaba musu takunkuman karya tattalin arziki da suke zargin sun yi haka ne domin mutunta ra'ayin ƙasashen waje ko ƙasashen Turai. Ministan tsaron ƙasar Burkina Faso Kasim Coulibaly ya ce taron a Wagadugu zai ba da kafar ci gaba akan maganar kafa tsare-tsaren kawance. Ƙasashen uku sun kafa nasu kawancen na ƙasashen Sahel a shekarar 2023, inda ya ce ba za su sauya ra'ayi ba kan matakin kafa ƙungiyar. Fitaccen jagoran 'yan hamayya a Rasha Alexei Navalny ya mutu a wani gidan yari da ke yankin, wato da ke yanki mai tsananin sanyi, kamar yadda kamfanonin dillancin labarai suka ruwaito abin da hukumar kula da gidajen yarin ƙasar ta ce. Ana kallonsa a matsayin ɗan adawar da yake yawan sukar shugaba Vladimir Putin. Yana zaman gidan kaso na tsawon shekaru 19 saboda laifuffukan da ake ganin bita da kullun siyasa ne.
A ƙarshen shekarar da ta gabata ne aka mayar da shi gidan yarin da ke yankin Arctic da ake gani a matsayin mafi azabtarwa. Hukumar gidan yarin da ke lardin Yamalo-Nenets ta ce tana bincike akan abin da ya janyo mutuwar tasa, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na TASS ya bayyana. A tsawon shekaru Alexei Navalny ya zamewa gwamnatin Rasha alaƙaƙai. An soma jin sunansa ne a shekarar 2011 a sa'ilin zanga-zanga a Moscow bayan da aka tafka magudan zaɓuɓɓukan majalisun dokokin ƙasar. A wajen zanga-zangar jami'an tsaro suka kama shi, kuma tun daga wannan lokaci ya zama madugun 'yan adawa. Yana da dubban magoya baya a shafukansa na sada zumunta, kuma yana yawan bankaɗo abubuwan rashawa, lamarin da ya sa shi tsone idon hukumomi a ƙasar ta Rasha. Daga fagen wasanni kuma, matsayin Ivory Coast ya yi sama da mataki 10 a jerin ƙasashen da suka fi iya taka leda a duniya bayan lashe kofin nahiyar Afirka na shekarar 2023 da ta yi. Najeriya da ta buga wasan ƙarshe a gasar ta AFCON matsayinta ya yi gaba da maki 14. Super Eagles yanzu tana matsayi na 28 a duniya duk da cewa ta yi rashin nasara a ranar Lahadi da ci 2-1, ta kuma koma matsayi na uku a nahiyar Afirka. Angola ta koma matsayi na 93 daga 24 bayan rashin nasarar da ta yi a wasan kusa da dab da na ƙarshe. Matsayin Tunisia da Algeria ya yi ƙasa da matsayi 13, sun koma na 41 da 43 bayan cire su da aka yi tun a matsayin rukuni a gasar. Morocco ce ke jan ragamar ƙasashen Afirka inda take a matsayi na ɗaya a duniya, kuma ta koma matsayi na 12 bayan fitar da ita daga gasar AFCON a mataki na 16. Senegal tana a mataki na 17 bayan cire ta da mai masaukin baki ta yi a matakin 'yan 16. Dan wasan gaba na ƙungiyar Napoli da Najeriya Victor Osimhen mai shekaru 25 shine akan gaba cikin 'yan wasan da Paris Saint-Germain ke hari domin maye gurbin dan wasan gaba na Faransa mai shekaru 25 Kylian Mbappe bayan da ya shaida ƙungiyar cewa zai raba gari da ita a ƙarshen kaka, in ji jaridar Athletic. Bayern Munich na son raba gari da kociyanta Thomas Tuchel a bazara, kuma tana son hamayya da Liverpool akan kociyan Bayer Leverkusen Xabi Alonso, in ji jaridar Times. Tsohon kociyan Jamus da Bayern Munich Hansi Flick na cikin waɗanda Barcelona ke tunanin ɗauka domin maye gurbin Xabi, a yayin da Bayern Munich ɗin ke tunanin ɗauko kociyan mai shekaru 58 idan har ta kori Tuchel, in ji jaridar Bild ta ƙasar Jamus. Tsohon kociyan Eintracht Frankfurt Oliver Glasner ya amince ya karɓi ragamar tafiyar da Crystal Palace da ke shirin sallamar Roy Hodgson, in ji jaridar Times. Brighton na shirin rabuwa da kociyanta Roberto De Zerbi a ƙarshen kakan nan, a yayin da Liverpool da Manchester United ke son ɗauko kociyan, in ji jaridar Mail. Ɗan wasan tsakiya na Barcelona da ƙasar Spaniya Gavi mai shekaru 19 na cikin 'yan wasan da Paris Saint-Germain ke hari a bazara, in ji jaridar Athletic, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.